Ikon Allah. A gidan mahaukata, mai hankali shi ne mahaukaci. Wai har wani tufafi mai kyau kake sanyawa. Wai wani har hankali kake nunawa. Wai har wani turare mai ƙanshi kake zubawa. Manta da kanka sabida a gidan mahaukata, daidai wannan lokacin kai ne mahaukaci. Kanshin kan nan wari yake yi wa mahaukata. Tsaftan kan nan dauda yake yi wa mahaukata. Sabida a gidan mahaukata, mai hankali shine mahaukaci. Wai har mamaki muke yi, ya aka yi mutane ba sa son gaskiya. Ya aka yi mutane ke juyawa gaskiya baya. Har mun manta cewa duniyar ta zamto gidan mahaukata. Kuma a gidan mahaukata masu hankali su ne.
Anya ko wannan babu ƙanshin gaskiya a maganarsa? Ku saurara har ƙarshe.
Masu uwa a raye gare ku, wannan addu'ar ta mahaifiya ce, don Allah ko sau ɗaya ne ka taimaka ka ce amin. Ya Allah, ka kiyaye mahaifiyata, ka sa mata nutsuwa da kwanciyar hankali, duk wata damuwa ka yaye mata, ka kare mana ita har abada, kuma duk wanda mahaifiyarsa ba ta raye, ka ba ta aljanna maɗaukakiya. Kuma duk wanda ya tura wannan addu'ar ga 'yan uwa musulmi, ka tsare mahaifiyar shi a duk inda take. Kuma duk wanda yake so a yi wa mahaifiyarsa addu'a, to ya je comment section ya rubuta amin, domin shi ma a yi wa tasa. Na gode, ni ne naku Prince Kano.
Na san kuna da labarin cewa Nijar ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta shelanta mayar da harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa. Ko kun san ta yadda wannan batu zai kawo gagarumin ci gaba ga darajar harshen Hausa, wanda ke da matsayin harshen asali mafi rinjayen masu magana da shi a faɗin nahiyar Afirka? Ranar 31 ga Maris ɗin 2025 ne gwamnatin Nijar ƙarƙashin shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani ta amince da harshen Hausa ya zama harshen ƙasa a duk faɗin ƙasar mai al'umma miliyan kusan 30. Hausa ta maye gurbin harshen Faransanci, wanda a baya shine harshe ɗaya tilo da gwamnati ta amince da shi a matsayin harshen aiki a duk faɗin ƙasar. Sannan an ƙara harshen Ingilishi tare da harshen Faransanci su zama harsunan aiki. Wannan mataki ne da ke nuna kishin ƙasa da kishin asali da ma kishin harshe da girmama gadon al'ummar ƙasar da ke alfahari da tushenta. Me yasa aka zaɓo Hausa? A Nijar dai ƙididdiga ta tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar suna amfani da harshen Hausa. Duk da akwai al'ummomi da yawa masu amfani da harsuna kamar Zabarmanci da Fulatanci da Kanuri da ma Larabci. Sai dai duk da kaɗaitar zaman Faransanci.